Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, na kawo maku, ina so mutane su hankalta da wani application ne wanda za ku ga ina ta sanya maku shi a Telegram channel namu. Mutane da yawa na san ba su cikin Telegram namu, to insha Allah zan aje link din Telegram namu a ƙasan description, wato a ƙasan bidiyo din nan. In aka ce maka description a bidiyo, wato akwai wani link inda ake sawa na ƙasan rubutu inda ake bayani kan bidiyon. Za ku iya shiga wurin ku duba, ko kuma a comment na farko zan aje link din Telegram din a comment na farko da kuma link din wannan application da nake so in gwada muku. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga cewa na yi bayani a nan wurin, na ce garaɓasa, garaɓasa, ku hanzarta ku samu naku. Za ka samu airtime credit ₦100, MTN, Airtel, Glo, Etisalat, duk wani layin da kake amfani da shi. Idan dai haka zo kai amfani da wannan, ka zo kai downloading wannan application din, to kai tsaye da zaran kai downloading wannan application din, kai tsaye ka yi ma wannan number magana a WhatsApp. Wannan number da kuke ganin na zagaye, ka ɗauki number ka je kai mata magana a WhatsApp, ka gaya mashi cewa ka yi downloading application. So da ka gaya mai ka yi downloading application, zai tambaye ka cewa ka tura mai screenshot na wannan application din da kai downloading. So kai tsaye da ka tura mashi, zai buƙaci ka bashi wace number kake so. Idan MTN kake so a tura maka, in Airtel kake so a tura maka, in Glo kake so a tura maka, so duk dai wanda kake so a tura maka, kawai kai tsaye zaka bashi wannan number, shi kuma insha Allah zai tura maka wannan ɗarin taka instantly. So wannan application din kuma, sannan yanzu zan shiga cikin application din ku gani, ku ga yanda yake, kuma zan ga muku amfanin shi, domin yana da matuƙar amfani sosai. Ko da a ce ba za a baka komai ba, ya kamata idan kana harkar cryptocurrency ko kuma kana harkar irin wasu online social abubuwa, kai ko da business kake yi, wannan application zai taimaka sosai wurin tallata kasuwancinka domin ka samu customers kana kwanci cikin ɗakinka. So kai tsaye dai, kamar yadda kuke gani, wannan shine link din wannan application din. Duk wanda ke Telegram channel namu, da ya shigo ga link din wannan application din nan, kawai kai tsaye da ya zo zai danna kan shi. Da ya danna kan shi, zai kai shi a Play Store. In ma iPhone gare ka, da ka danna zai kai ka Apple Store. Da ka je Apple Store, kawai zaka danna akan download ka sauke wannan application din. So yanzu zan danna akan link din domin sai ya kai mu direct cikin application din. Idan ya kai mu cikin application din, tunda yana riga na sauke shi, sai in muku bayani cikin shi da komai da komai, ku ga yanda yake da kuma amfanin da yake yi masu harkar cryptocurrency da kuma masu harkar forex trading. Kai tsaye yanzu za mu shiga cikin application din. Gashi na danna akan link din. So kamar yadda kuke gani, yanzu zai bude. Kun ga ya ce zai kai ni Play Store. Gashi nan zan danna akan kai ni Play Store. To kamar yadda kuke gani, zai ya ce min open, saboda ni na riga na downloading application din, ina ta morewa, ina ta amfani da shi cikin jin daɗi. So kai tsaye abin da ku kuma anan, sai ku danna akan open. Sorry, ku za ku ga cewa ya nuna muku install, sai ku danna akan install. Ni kuma na open ne saboda na riga na buɗe. Yawwa, yanzu muna cikin application din. Kamar yadda kuke gani, application din gaskiya na da matukar amfani sosai. Sannan kuma in dai kana harkar cryptocurrency, ya kamata a ce kai downloading wannan application din, saboda zai taimaka maka sosai wurin harkokinka na cryptocurrency da kuma forex trading. Sannan suna kawo abubuwa muhimmai masu ma'ana sosai a cikin wannan application din. Duk wani irin wannan abubuwan da ake na cuta, wani scams da sauran mai da sauran mai, za ku ga cewa suna kawo labarai a cikin wannan, suna kawo saboda za su yi exposing. Da zaran an ce an samu wani cryptocurrency wanda ya kasance cewa na cuta ne ko na zalunci ne, to wannan application din suna ɗaya daga cikin waɗanda suke fara sanya shi a duk duniya domin mutane su gamsu kuma su amfani da application din. Kai tsaye, kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa a nan wurin duka da yana magana kan masu harkar forex ne da kuma masu harkar cryptocurrency. So kamar yadda kuke gani nan wurin, za ku ga cewa nan Canadian dollars, wato CAD, za ku ga price ɗinta da sauran duk wani abubuwa. Kun ga in kuka lura a nan wurin, za ku ga cewa suna labari ne akan Dogecoin da kuma Bitcoin, saboda kusan cewa shi Dogecoin da Bitcoin da wani shitcoins. So duka duk wani information da kake so ka sani na wannan coins din, idan kana amfani da wannan application din, insha Allah za ka rinka sanin cikin sauki ba tare da ka je kana tambaye wani ba. Ga su, za ku ga su market looping, market decline, duka duk wani abin da kuka sani dai wanda a nan ciki. Gaskiya yana da matukar amfani wannan application din. Yana da kyau mutum inda yana harkar cryptocurrency ko forex trading, so wannan application din zai taimaka mashi sosai. Sannan kuma bayan nan wurin da kuke ganin wannan application din, kai tsaye akwai forum wanda za ku zo cikin forum za ku iya ku tattambayi wasu idan kuna da buƙatar wasu abubuwan da ba ku sani ba. Za ku ga cewa akwai 'yan Najeriya, akwai wanda ba 'yan Najeriya ba da yawa. So duka ga sunan wurin, za ka iya tambaya kaga kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan application din zai iya baka damar ka zama agent. Wato idan ka zama agent, kamar a ce kana wani kasuwanci ko kana graphic designing ko kana irin wani web designing, so kai tsaye abin da za kai, kana iya zuwa ka danna wurin agent din nan. Da ka danna wurin agent, wato zai bude maka wani feji na daban Wanda zaka zo ka sanya details, kamar ka sanya sunanka, number wayarka da irin abin da kake yi, sannan kuma nawa kake rubuta wannan abin. Kamar da kuka nan sun sa, sorry, kamar yadda kuka sun sanya "Attract investment business". So yana da matukar amfani sosai, zai taimaka mutum wurin harkokin kasuwancinka. Da ka zo nan kai tsaye kawai zaka shiga kai register, ka sanya komai da komai na applications ɗinka da ko kuma wani abu naka wanda kake yi. To zaran wata rana Allah ya sa wani ya ga cewa eh, abin da ka sanya daidai da irin abin da yake so ne, kawai kai tsaye zai ɗauki namban wayanka ya maka magana, ya ce da Allah yana son kaza. Idan online kake saidawa, zaka saida mashi online. Idan kuma location zaka bashi, kuna ta wuri daban tare, so zaka iya ka bashi location, sai ya same ka, ku zo ku yi kasuwancin ku hankali kwance. Bayan wurin kuma wannan application din ba a nan kaɗai ya tsaya ba, yana da abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani su ban wasu abubuwan ba za mu iya muku bayanin su ba yanzu, sai in ka shiga application din kana amfani da shi kai tsaye a hankali a hankali za ka iya samun komai da komai akan shi. Kamar na wurin inda ka gani wani wurin an sa "expose" ɗin nan, kamar yanzu kai tsaye ka je ka yi transaction da kuma kamar wani platform haka, kuma platform din sun cuce ka, ko ka cire kuɗi ba su tura maka ba, ko ka tura musu kuɗi ba su maka wani abu ba. So da ka zo wannan wurin kawai zaka zo kai exposing din wannan platform din domin kowa zai sani. Da ka zo kai tsaye zaka danna wurin wannan expose din. Kana dannawa zai baka damar ka sanya, gashin za ku ga cewa sun sa ka sa phone number, ka sa email address, wato naka kenan. Dama zaka zo ka registration. To da ka sanya za su buɗe maka page inda zaka zo kai bayanin yanda wancan suka cuce ka da komi da komi. Kana yi instantly za ka ga duniya ta sani, kowa da kowa ya san cewa eh, wannan kamfanin scammers ne, macuta ne. So kun ga wannan application yana da matukar amfani sosai. Sannan kuma suna ba da promo, wato suna ba da kyauta, bonus, in dai kana shiga application din nan kai da kai. So wata rana Allah zai iya sawa ka dace, kana shiga zaka ga cewa suna sa promo, kamar inda kuka ganin wurin inda aka sa "Redemption code, redeem your surprise". So wannan ba ƙaramin surprise ba ne ba sosai, domin lalle lalle suna sa surprise. Wata rana kana iya samun 2000, 3000, 4000. Sannan kuma zaka iya ka fidda shi ka sa shi a cikin, ko ka sa banki ko kuma ka sai kati da shi. Amma abu muhimmi, idan kana so ka samu irin wannan abubuwan, wani application din bayan ka download din shi, zaka yi clicking a nan inda aka rubuta "Click to login". Da ka yi danna "Click to login", zai bude, sai ka shiga. Zaka shiga, in baka yi registration da shi ba, kun kamar nan wurin kawai zaka danna akan registration. Da ka danna akan registration, kun gani, zaka sa number wayanka, za su turo maka security code, kawai ka verify. Kana verifying, ka danna next. So shikenan, za ka ga cewa ka yi registration da wannan application din, sai ka ci gaba da amfani da shi. So a taƙaice wannan application din yana da matukar muhimmanci sosai ga mu da ke harkar cryptocurrency da kuma masu harkar forex trading, domin wannan application din an yi shi ne domin kawai mu kadai masu harkar cryptocurrency da kuma forex trading. Don haka muke ba duk wani wanda ke bibiyar wannan channel tamu shawara cewa ya download wannan application din. Sannan bugu da ƙari, za ku ga cewa idan ma ka download application din, ga riba biyu ne. Da ka download application din, akwai number da aka aje a cikin description, ko kuma zan ce akwai number da aka aje a cikin Telegram channel tare da link ɗin nan, cewa kana yin downloading wannan link din, wannan application din, ka yi ma wannan number magana domin za a baka kyautar katin ₦100, MTN, Glo, Airtel, duk dai wani network da kake amfani da shi. Insha Allah in dai ka download application din, ka yi magana, za a baka kyautar ₦100. Sannan ka tabbatar da cewa kana amfani da application din, domin gaskiya yana da matukar amfani sosai, yana da matukar amfani sosai. Ba zan iya muku bayanin kan shi ba gaba ɗaya, so amma dai zan tsaya a nan wurin. Wanda duk ya download application din, kar ya manta da ga number nan wurin. Sannan kuma kada ya manta da cewa idan ya download, kar ya download kawai ya ƙyale shi, zai dan rinka shiga domin yana da matukar amfani. Sannan kuma da kai downloading wannan number da aka aje a ƙasa, kawai ka ɗauke ta ka je ka sa ta a swai a WhatsApp ɗinka, ka yi mata magana, ka ce ka yi downloading wato wannan application ɗin wanda aka sanya a Kaita Online Tech. So da zaran ka musu wannan bayanin, insha Allah za su gane cewa project ɗinmu ne da muka zo suka ba da aka sanya. So insha Allah za a tura maka katin ka na ₦100 a duk layin da kake da buƙata. Kawai zaka ba da namba ne, ka dan jira dan mintituka kaɗan, kawai za ka ga katin ka. So a nan ban ce zan kawo wannan ƙarshen bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma kada ku manta da cewa wannan application yana da matukar amfani, yana da matukar amfani. So ya kamata kowa, duk wanda yake haka cryptocurrency, ya kasance ya mallaki wannan application din, domin zuwa gaba za kuna ganin haka za su iya maida shi na kuɗi, tunda sun san cewa yana da matukar amfani sosai. So don haka muke cewa wa assalam. Insha Allah za mu kawo muku next video ta gaba domin mu kasance mu ƙara muku bayani akan wannan application din. Sannan duk abin da mutum bai gane ba, za mu aje WhatsApp group ɗinmu, sannan akwai Telegram group ɗinmu a description. Mutum yana iya ɗauka ya duba, sai ya mana magana duk abin da bai gane ba, insha Allah za mu mashi bayani. So kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode a koda yaushe.